والنهار وهو السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاض فوزا عظيما. أما بعد, Muna rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana, ranar Laraba, daren Alhamis, daren 27 ga watan Ramadan, wanda wannan watan Ramadan, hijiran fiyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara dubu daidai da 26 ga watan uku miladiyya shekara dubu. Mun tsaya a aya ta 5 cikin wannan sura, sura mai albarka, suratu Yunus. Yau insha Allah ta'ala da mu tashi aya ta 6. Kwara sake kanta daga 5 ɗin ne ma? Ko? Wallazi ja'ala shamsa. Eh, yawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي جعل
Wallazi ja'ala shamsa diya'an.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an. Shi Allah shine wanda ya sanya rana ta zamanto mai haske, wal qamara nuran, wata kuma ta zamanto mai haskakawa. Wa qaddarahu manazila, ya kaddara ma watan masauƙayya, li ta'lamu adada as-sinina wal hisab, dan kusan adadin shekaru da kuma ƙidaya. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Allah bai halicci haka ba sai face da gaskiya. Yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Yana rarrabe hukunce-hukuncen ayoyi ga mutane masu fahimta, masu sani. Jiya mun yi ɗan bayani a taƙaice game da wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a kai, na cewa shi ya sanya rana ta zamto mai haske, wata kuma mai haskakawa. Allah ya ce ya sanya su ne don mu san adadin shekaru da kuma ƙidaya. Shi ne malam sai yake mana ƙarin bayani cewa lita'lamu adada sinina wal hisab, don ku san adadi na shekaru da kuma ƙidaya. Fa inna fil ilmi bi'adad as-sinin min al-masalih ad-diniyya wad-dunyawiyya ma la yuhsa. Malai yake cewa lallai ilimi na sanin adadin shekaru akwai maslaha a ciki ta ɓangaren addini da ɓangaren zamantakewa na duniya wanda mutum bai isa ya ƙididdige ba. Wa fil ilmi bi hisabil ashhur wal ayyami wal layali, idan mutum ya samu ilimi na ƙidayan watanni da kuma kwanaki, min zalika ma la yuhsa, shi ma akwai asalin maslaha na duniya da maslahan addini wanda mutum ba zai iya ƙididdige su ba. Walaula hadha taqdir, da ba don wannan kaddarawa da Allah subhanahu wa ta'ala yayi na wata da rana ba, allazi qaddarahu Allah subhanahu lam ya'lam an-nasu bidhalika, da mutane ba za su san wannan ƙidaya ba, wala arafu ma yata'allaqu bihi kathir min masalihihim, da ba za su san abubuwan da yake da alaka da maslahan da ya shafi karan kansu ba da yawa. Wasanatu tatahassalu min 12 shahran, in an ce shekara abin da yake samar da ita shine watanni 12. Kaga kenan mutum daga nan ya fahimci ashe ta hanyar ƙidaya za ka iya samar da shekara, shine in ka haɗa watanni ɗaiɗai zuwa 12 to ka samu shekara guda. Washahar, shi kuma wata, ya tahassalu min 30 yawman in kana kamilan, yana samuwa ne ta samuwan kwanaki guda 30 idan watan ya zama ya gama cika kenan. Idan wata ya gama cika kwana 30 yake yi, idan kuma bai gama cika ba kwana 29 yake yi. To idan har wata ya cika zai baka adadin kwanaki 30 ne ko 29. Wal yawm, kwana kuma fa da su ne suka haɗu suka ba da wata, ya tahassal min sa'atin ma'luma, shi kuma yana samuwa ne ta hanyar wasu awanni sanannu. Hiya 24 sa'a au hiya 24 sa'a, shine awanni 24. In ka samu awanni 24 su ne baka kwana ɗaya. Lillaili wan nahar, awannin wanda za a same su a cikin dare da kuma wuni. Idan ka haɗa adadin awannin dare da wuni 24 shine zai baka kwana guda. Qad yakunu li kulli wahidin minhuma 12 sa'a fi ayyamil istiwa, fi ayyamil istiwa. Yake cewa yakan iya kasancewa ka samu kowane ɓangare na daren da wunin yana ɗauke da awanni 12, amma a lokacin daidaito, lokacin da wunin bai fi daren tsawo ba ko daren bai fi wunin tsawo ba. Wa yazidu ahaduhuma ala al-akhari fi ayyami ziyadati wa ayyamin nuqsan, amma ɗaya yakan iya fin ɗaya a lokacin da aka samu ƙari, wani ya samu ƙari to wani zai samu ragi, ko wani ya samu ragi wani zai samu ƙari. Kuma in misali kana bibiyan azumi da ake yi na wasu garuruwa, za ka ga akwai bambancin shan ruwa ko kuma akwai bambancin awanni kai na azumin da ake yi. Wasu da ka samu suna take awa 13, wasu 14, akwai masu awa 18 kafin su sha ruwa. Sai ka samu kenan a irin wannan guri wuninsu ya fi darensu tsayi. Yawwa, in kuma gurin da awa 13 ne za ka samu darensu kenan ya fi wuninsu tsayi. Yanzu misali kamar mu nan awanni nawa muke yi mu sha ruwa? 14 ko? Yawwa. To kuma an ce wuni ko kuma rana tana ɗauke da awa nawa? 24. To awannin wuni kawai an samu awa 14. Kaga wunin mu ya fi daren mu tsawo kenan. Daren mu zai samu awa nawa? 10 kenan. Yawwa. To idan aka samu raguwa ta wani ɓangare, to wani zai samu ƙaruwa. Amma a lokacin daidaito, wuni yana da 12, dare yana da 12. To kaga ba za ka samu wannan ba sai in ka haɗa awanni kafin ka iya sanin cewa yau kwana guda muke da shi. Sakamakon ƙidayanka ya fara daga awa ƙarfe kaza lokaci kaza, ya sake kewayowa zuwa daidai wannan lokaci, to shine kana da kwana guda. To duk wannan Allah ya mana ne saboda amfaninmu ne. Yau inda baka san awa nawa ba ne, yaushe za ka san azuminka? Yaushe za ka san lokacin sallanka? Kaga duk za ka wahala. Wannan na daga cikin hikima, shi yasa Allah ya ce don ku san adadin shekaru. Yanzu an taɓa ka dace shekarunka nawa, za ka ce shekarunka kaza ne. Ya aka yi ka gano? Saboda ƙidaya da lissafi. Yau inda Allah ya bar rayuwan haka kawai ba lissafi, da ba wanda zai san shekarunsa. Yawwa, ba wanda zai san shekarunsa. Amma hikima irin ta Allah sai ya sa ana lissafi. Wannan lissafin shi ba da dama kakan iya sanin shekaru nawa kai a duniya, kwanaki nawa kai, watanni nawa kai, ibadarka lokaci kaza ake yin ta, yanzu awa nawa ya rage. Duk wannan hikima ne na Allah. Da haka muna godiya ma Allah da ya mana wannan baiwa. Allah ya ce waɗannan ababe ya mana su ne don mu san ƙidaya. Lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Allah ya ce bai halicci wannan wata ɗin da rana da sauran ababen da ya ambata ba sai dan gaskiya. Yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah yana rarrabe mana hukunce-hukunce da ayoyi suke ɗauke da shi don mutane masu sani su iya fahimtar me Allah yake nufi. Yau in Allah bai tafsiri, bai yi ba bayani filla-filla ba, ba lallai ba ne ya iya fahimtar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in Allah ya bayani filla-filla, sai kaga an fahimci saƙon. Akwai ayoyin da kawai Allah na so ka yi imani da su ne ko da baka fahimci me suka ƙunsa ba. Haka Allah yake so ka yadda da su, ka yi imani da su. Yanzu misali ayoyin da suke magana akan istiwa'in Allah subhanahu wa ta'ala wanda aka karanta ayan da ta zo kafin wannan, irin waɗannan ayoyi ana so ka yi imani da su ne saboda ai baka sanya Allah ya daidaita ba. Yawa, kai dai kawai ka yi imani ka yadda cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita akan al'arshi tunda shi ya faɗa. Amma wasu ayoyin Allah ya mana bayanin su dalla-dalla saboda mu fahimci hukunce-hukuncen su, mu yi aiki da su. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa inna fi ikhtilafil layli wan nahari wama khalaqa Allahu fis samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun. Inna fi ikhtilafil layli wan nahar, lalle a cikin sassaɓawan wuni ko kuma sassaɓawan dare da wuni, wama khalaqa Allahu fis samawati wal ard, da ma abin da Allah ya halitta a cikin sammai da ƙasa, la ayatin liqaumin yattaqun, akwai abun lura amma ga mutane wanda suke kare dokokin Allah, suke jin tsoron Allah. Kaga yau dare ya zo, zuwa awanni kaɗan an jima da gari ya waye. Wannan akwai abun lura. Shin me ka taɓa tunani game da haka? Akwai wani tunanin da muka taɓa yi ko muke yi, muna zaune an jima kaɗan bisa hikimar Allah, da ka ga idonka ba zai kama bacci ba sai lokacin dare, sai idonka ya bacci ya zo mai. Lokacin safiya sai ga idonka ya washe. Daga ƙarfe 2 ta yi ko ƙarfe 1 sai ka ji yunwa ya fara kama ka. Daga ƙarfe 8 ta yi sai ka ji yunwa ya fara kama ka. Kamar an yi saitin wani alarm a cikin jikinka. Ana gaya ma jikinka lokacin ya kamata ya ci abinci. To yanda Allah ya tsara system ɗin jikinka, haka ya tsara system ɗin rayuwanka. Duniyarka tana tafiya ne da irin yanayinka. In rana ƙarfe 1 ta zo a inda kake rayuwa, to wannan alama ce da ranar za ta baka cewa lokacin cin abincinka, lokacin sallanka ya yi. Amma inda ƙarfe 10 za ta yi, ƙarfe 11 za ta yi, ƙwaƙwalwanka ba za ta gaya maka cewa lokacin sallah ba ne.
Sa'annan kuma cikinka ba zai gaya maka lokacin cin abinci ba ne. Sai lokacin ya zo sai kuma ka fahimci haka. Kuma in ba akan hakan kai ba za ka samu nutsuwa ba. To Allah ya ce akwai abin lura. Inna fi ikhtilafil laili wan nahari, lalle a cikin sassaɓawan dare da wuni. Sassaɓawa shine dare ya zo, daga ya gama awannin da zai yi ya gushe, rana ya maye biyo baya, daga rana ya take awanninsa shi ma ya gushe. Kamata yi ka zauna ka lura, ka ce wai me yasa waɗannan suke tafiya ne? Me yasa in ɗaya zo ba zai zauna ba? Da a sa maka rana kawai ko a sa ma dare kawai, amma ya Allah ya raba abun gida biyu, akwai hikima ne ko babu? Akwai hikimomi. Akwai hikimomi. Daga cikin abin da ake son fahimta, yanda fa kwanakin nan suke tafiya, to lallai mu ma fa akwai ran da akwai inda fa za mu je. Akwai inda za mu je. Tabbas akwai inda za mu je. Na biyu kuma yana gaya mana cewa ya aka yi wani irin tsari ne babu kuskure, to lallai akwai wanda ya tsarin, kuma wanda ya tsarin mai hikima ne. A ce babu kuskure kullum tun da aka haife ka, tun da aka haifen, ranan nan ba ta taɓa kafewa aka ce yau wani abu ya riƙe ta ba, wai saboda ba grease, ba ta yi laushi ba, ba za ta tafi ba. Ko kuma wata a ce inda ta saba fitowa, kaga ta canza inda take fitowa, ta fara fitowa ta arewa ko ta kudu. Kullum inda take fitowa na haka za ta tafiya, kuma inda har zuwa inda za ta faɗi, kuma girmanta na haka take tafiya da shi. Wallahi akwai abubuwan lura, dole ka san cewa wanda ya wannan abun babu wanda ya kai shi hikima. Iya ƙarshen hikima kenan kawai.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala sai buga mana misali na waɗannan ayoyi da muke magana a kansu. Abin da ya shafi saɓani ko kuma mayewa na waɗannan halittu manya guda biyu. Allah ya fara tambaya, qul ara'aytum, shin me tunaninku, me kuke gani, in ja'ala Allahu alaikumul laila sarmadan ila yawmil qiyamah. Idan Allah ya ce ya sanya muku dare kawai tutur constant har zuwa ranar tashin kiyama, kawai ya zama stationary, yana tsaye a guri guda baya motsi. Allah ya bar shi cak. Yanzu kamar yanzu nan dare ne, to a ce nan da awa 1000 ma haka kawai daren ne, gari ba zai waye ba. Allah ya ce man ilahun ghairullahi ya'tikum bi diya. Wane ne, wani Allah ne, wani abin bauta ne banda Allahn da ya halicci wannan daren da zai zo muku da wani haske? In Allah ya ce to ni fa daren nan yanzu na sa masa pause, ya tsaya yanda yake, akwai wanda ya sai ce to yanzu dole gari ya waye? Afala tasma'un? Allah ce yanzu ba za ku dinga sauraron abin da Allah yake wahayi ba, yake gaya muku ba, yake gaya mana ba, cewa lallai shi ne yake da iko akan komai. To kamar yadda ya gaya mana cewa in ya sa mana dare tutur sarmadan ba wanda ya isa ya kawo mana haske, haka ya sake cewa qul ara'aytum, ka sake gaya musu, in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah. Idan kuma Allah ya sanya muku wuni fa, shi ma haka ya zauna.
Babu motsi, babu sauyi har zuwa ranar tashin alkiyama. Man ilahun ghairullahi yatikum bilailin taskununa fihi. Kaga kenan an gaya maka amfanin dare, litaskunu fihi kenan, cewa akwai lokacin da nutsuwa nutsuwa yawa. To waye zai kawo muku daren tunda yanzu rana ne? Waye sai zai ce to dare ya zo wanda har da ku samu nutsuwa a ciki? Wallahi babu wannan Allah. Afala tubsirun, haka ne ko? Shin ba kwa gani? Allah ya ce ba kwa gani. To sai Allah ya ce mu sani fa duk wannan abun rahama ne. Ya kawo dare ya ɗan take wasu awanni ya gushe, rana shi ma ya mai ya zo ya shafe wasu awanni ya gushe. Allah ya ce duk rahama ne, wa min rahmatihi kenan. An ja'ala wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahara yawa litaskunu fihi wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah yake cewa daga cikin rahamansa ne ya sanya muku waɗannan ababe, dare da wuni, don ku samu nutsuwa. Sa'an nan kuma in dare kun samu nutsuwa, da rana kuma fa ku je ku nemo abinci. Sa'an nan bayan kun samu nutsuwa da dare ta hanyar bacci, da rana an nemo abinci, sai kuma a zo a yi mai Allah godiya subhanahu wa ta'ala. To wannan fa sai wanda ya san rahaman. Amma yanzu wani ya ɗauka daren ma dolen daren kawai ya zo, dole ranan ya zo, kuma ba su da amfani, kuma ba wai ya tsaya ya yi tunani a kansu ba. Wallahi mun tafka kuskure. Da zaran wuni ya wuce mu ce ka ya Allah mun gode da har ka kawo mana, ka kawo mu wannan lokaci. Annabi sallama bisa karantarwarsa da ya yi masahabbai ce kana nan kamar matafiyi ne ko mai tsallaka hanya ne. In matafiyi ne kaga akwai kana daman ka san cewa kana so ka dawo. In mai tsallake hanya ne kana jira mota ta wuce ne kawai ka tsallaka. To da ya fahimci karatun abin da ake gaya masa cewa kasancewa kamar ba gidan zama ba ne kenan, sai shi sahabi yake cewa idza asbahta fala tantazir al-masa. Idan har Allah ya wayi gari da kai to kada ka yi tsammanin kaiwa yamma. To amma idan kuma fa Allah ya kai ka yamman fa fala tantazir as-sabah, kada ka yi tsammanin kaiwa mai safiya. To kenan akwai hikima. To ka zo ka kai yamman, ka kai safiyan, me ka gaya ma Allah? Ka gode masa? Wallahi yanzu wani wannan daren da kake kallo akwai lokacin da zai zo a ɗayan biyun lokutan nan ganin ɗayan ya zama maka aiki. Wallahi yanzu ka ga dare, to kada ka sha mamaki ka samu a cikin rayuwarka wunin gaban daren nan ne ba za ka gan shi ba. Wallahi ka kalli iya abin da za ka kalla kenan a rayuwar duniya, daren da kake ciki. Safiyan kuma sai dai wasu su ganta amma ba dai kai ba. To su ɗin ma kuma haka akwai ranar da za ta zo musu. Iya wannan safiyan in sun ganta to banda darenta, banda daren washashi gari. Duk wanda ka ganshin nan, in ka ga wani ɓangaren ba za ka ga wani ɓangaren ba wata rana. To ka gode ma Allah duk lokacin da ka samu kanka a kowane yanayi. In lokacin dare ne gode ma Allah ne, gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce mu masa godiya. Kana kaiwa yamma daga hannu, ya Allah na gode da kawo wannan lokaci, domin akwai wanda ba su kawo wannan lokacin ba. Kana kaiwa dare, ya Allah na gode maka, akwai wanda ba su kawo daren ba. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa lalle a cikin sassaɓawa na dare da wuni, wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ard, da ma abin da Allah ya halitta a cikin sammai da ƙasa. Abubuwa suna rayuwa a cikin sammai, abubuwa suna rayuwa a ƙasa. To duka Allah ya ce da daren nan da wunin nan da sauran halittun da suke cikin sammai da ƙasai, la ayatin, akwai abun lura, akwai ayoyi, amma ba ga kowa ba, li qaumi yattaqun, ga masu tsoron Allah. In kana tsoron Allah kawai da ka kalli dare, ka kalli wuni, ka kalli sama, ka kalli ƙasa, sun ishe ka ayoyi. Kai ka san kawai akwai mahalicci, akwai abun bauta, wanda wannan abun bautan kai ka san akwai hikima da yasa yayi haka, akwai hikima.
Duk girman saman nan, duk girman ƙasan nan, ba za ka ji suna kuka wai za su suna neman abinci ko wani abu. Kullum aikin suke yi.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Jazakumullahu khairan. Annabi sallama yake cewa waɗannan ayoyi guda biyu, wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar. Bone, azaba, asara ya tabbata ga duk wanda ya karanto su bai tsaya yayi tunanin ba. Ana so in ka karanto wannan ayoyi guda biyu ka tsaya ka yi tunani. Inna fi khalqis samawati wal ard, Allah ya ce lalle a cikin halittan sammai da ƙasai, wa ikhtilafil layli wan nahar, da kuma sassaɓawan dare da wuni, la ayatin, Allah ya ce akwai abun lura, li ulil albab, ga masu hankali. Kenan wanda bai tsaya lura ba fa bai da hankali kenan. Allah ya ce to in baka fahimci su waye ulul albab ba, sai ya ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman, su ne wanda suke ambaton Allah a tsaye, wa qu'udan, da zaune, wa ala junubihim, da kwance. Bayan haka wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, sai su ringa tunani game da halittan sammai da ƙasa, su ce yaya Allah yayi sama, yaya Allah yayi ƙasa, rabbana ma khalaqta hadha batilan, ya Allah lallai baka halicci waɗannan halittu dan wasa ba, ba hikima ba, subhanaka faqina azaban nar. Tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ka tsare mu daga azabar wuta. Wannan ana gaya ma cewa kenan fa wanda bai fahimci hikima na halittan sammai da ƙasai ba, akwai yiwuwar wuta ce fa makomarsa. Allah subhanahu wa ta'ala sake cewa inna fi khalqis samawati wal ard, lalle cikin halittan sammai da ƙasai, wa ikhtilafil layli wan nahari, da sassaɓawan dare da wuni, wal fulki allati tajri fil bahri, da ma manya-manyan jiragen ruwa wanda suke tafiya akan teku, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, wanda wannan jirage suna ɗauko abin da zai amfanar da mutane. Wasu sukan yi lodi, wanda suka san abun sukan ce wasu jiragen akan yi watanni ana musu lodi wai fa, kuma akan yi watanni ana saukewa. Allahu ta'ala ala wa alam. Mun sani abin da ruwa yake ɗauka, ƙasa baya ɗauka, ko girman halitta na cikin ruwa sun fi na ƙasa. Ina ganin kamar haka ne. Yawa. Bima yanfa'u nasa wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da ma abin da Allah ya saukar na ruwa daga sama, fa ahya bil arda ba'da mautiha, wanda da wannan ruwa Allah ya raya ƙasa bayan mutuwanta, wa tasrifin riyahi was sahabil musakhkhari bainas sama'i wal ard, da kuma kai kawo da iska yake yi ya kada hadiri a tsakanin, tunda hadirin a tsakanin sama da ƙasa suke, to da aikin da iska yake na koro hadiri tsakanin sammai da ƙasai, Allah ya ce duka waɗannan la'ayatu liqaumin ya'qilun, Akwai abun lura amma ga masu mai hankali. Wallahi sai mai hankali yake lura da ayoyin da suke da ido yake iya kallon su. Kamar da malamai sun mana bayani, ayoyin ne iri biyu ne. Akwai wanda ido ke iya kallon su, akwai kuma wanda kunne ke iya sauraron su. Wanda kunne ke sauraron su ne waɗannan da muke karantowa. Amma su suke gaya mana kuma wanda mai ido yake iya kallon su. Yanzu ka ji Qur'ani ya ambata maka sama, ya ambata ma ƙasa, ya ambata ma dutse, ya ambata ma ruwa. Kamar ka tsaya ka nutsu ka san yanda yake da girman nan, to ina kuma girman wanda ya halicce shi, yaya wanda ya halicce shi. Kuma da a ce shi kaɗai ne, in ka kalli dutsen sai ka ce to ina girman wanda ya halicce shi, to dutsen sai ka ga kuma ga wani abin da ya fi shi girma ya ɗauke shi ƙasa, kuma ƙasan ga wani abin da ya fi ta girma ya ɗauke ta kuma shine ruwa, ga kuma sammai, kuma an ce maka duk girman wannan abin, an ce ma al'arshi ya fi su girma, to ina girman wanda ya halicce su? Kaga abun akwai abun lura. Wallahi dabba mai kafa biyu mai magana shine wanda baya lura da waɗannan ababe na halitta, sunansa dabba. Saboda bambancin mu hankali, kamar yadda wasu ke faɗa, bambancin mu da sauran dabbobi hankali. Wasu ma suka ce a'a, hankalin ma dabbobi suna da shi, amma mu dai mun san hankali ne. Yawa, don Allah ya ce ya'qiluna ya'qiluna, yana magana hankali hankali ne. Yawa, to Allah ta'ala ya samu a cikin masu hankali. Shi yasa yake cewa lalle cikin sassaɓawan dare da wuni da abin da ya halitta cikin sammai da ƙasa akwai ababen lura ga wanda suke tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Tsoron Allah shine mai ƙoƙarin ka yi aikin ɗa'a wanda zai hana ka shiga wuta. Yawa, an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqayatan, ka sa shamaki tsakaninka da azaban Allah, bimtithalil awamir wajtinabin nawahi, ta hanyar bin umarni da kuma nisantan hani. In Allah ya umarni ka bi, idan Allah ya hani ka nisanta. To wannan shine tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ba kawai mutum ya nuna maka zuciya ya ce wai nan ne tsoron Allah yake ba, eh a nan ne, amma kuma gabbai su suke tabbatar da abin da ke cikin wannan wajen. Yawwa, ba zai yiwu a ce baka sallah baka azumi kuma ka ce wai tsoron Allah a zuciya yake ba. Ai daman baya ma ciki, ka nuna wajen ne amma kai babu naka, kai tsoron Allah baya ciki. Domin inda na ciki tsoron Allah zai sa ka sallah, zai sa ka azumi, zai hana ka ƙarya, zai hana ka zalunci, zai hana ka cuta, zai hana kashe mutane, zai hana ka sata, zai hana ka mugunta da zuwa gurin boka. Duk waɗannan miyagun ayyukan da zai hana ka. Shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa lallai masu hankali masu tsoronsa kaɗai suke iya lura da abubuwan da ke faruwa a sama. In sha faɗa, malamai ne suke faɗa, ba a taɓa hawa aka mata fenti ba. Duk ginin da aka yi gaba shekara 20 yana buƙatar fenti, sai an sake. Amma sama shekara tun shekaran da aka yi, tun lokacin da Allah ya sammai da ƙasai ba sake fenti, kuma baka isa ka ce sama ta tsufa ba. Haka nan ƙasa yanda take haka take, za a yi ruwa, ruwa ya doke ta, rana ya doke ta, amma yanda take haka take. Kai kuma in ka gwada fita a rana na wasu kwanaki kawai sai kaga fiskanka da hannayenka sun dashe. Ko ba haka ba ne? Za ga sun dashe. Na'am, har ma ce ga misali wanda suke sa riga mai guntun hannu. Yawwa, za ga daga inda shati rigan yake daga ciki yayi haske, ta wajen kuma inda rana ke taɓawa ya dashe. To amma ka duba ƙasa fa, yanda kai da ka yi baƙi, da ƙasa ma ya kamata a ce ta yi baƙi haka, amma tana yin baƙi haka, me yasa ba ta yi? Saboda haka Allah subhanahu wata'ala bisa gwanin yana bisa hikimarsa ya sa ta haka. Tasirin ranan ba zai canza mata kala ba, amma kai sai canza ma kala. Saboda nuna maka cewa waɗannan ababe da gansu abin lura ne. Kai gashi ka fita wuni ɗaya kayi baki, Amma ita kuma ƙasan a cikin ranar take kullum, ba ta yi baƙin ba. Abun lura ne. Allah ya ba mu zukata da kwakwale da su ringa lura da irin waɗannan ayoyi. Sai Allah ya ce,
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Na'am, jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati ad-dunya watma'annu biha wal ladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'awahumun nar bima kanu yaksibun. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, lalle waɗanda ba sa son gamuwa da mu, ba sa sa tsammani ko fatan gamuwa da mu, inji Allah, waradu bil hayati dunya, suka kuma ƙara da yarda da rayuwar duniya, wa tuma'annu biha, suka kuma nutsuma da rayuwar duniya. Abubuwa guda uku. Wallazina hum an ayatina ghafilun. Na huɗu kuma game da ayoyinmu Allah ya ce suka rafkana. To Allah ya ce waɗanda suka haɗa wannan ababe guda huɗu, ula'ika su kam ma'awahumun naru, makomarsu wuta ce, bima kanu yaksibun, saboda abin da suka kasance suke aikatawa. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam hadithin Ubadah bin Samit, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa daga annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, annabi yake cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah, wanda yake son gamuwa da Allah to Allah ma zai so gamuwa da shi. Wa man kariha liqa Allah, wanda kuma yake kin gamuwa da Allah, kariha Allah liqa'ah, Allah ma zai ki gamuwa da shi. To kaga wannan magana ai kamar akwai ɗan neman ƙarin bayani. Ba na tunanin a nan akwai wanda yake son mutuwa, amma ban sani ba akwai? Yawa, in kaga wani ya ce yana son mutuwa, sai dai irin wanda imaninsa ba ƙarfi, abubuwa sun mai sun dame shi, sai ce shi gwara ma ya mutu, sai ce shi gwara ma ya mutu. Duk wanda zafin rayuwa zai ce gwara ya mutu, to ina ganin kamar in ma ba musulmi ba ne, in ma ko musulmi ne amma bai fahimci meye mutuwa ba. Ina ganin bai san meye mutuwa ba, da ya taɓa ɗanɗana ta, da ana ɗanɗana rabin mutuwa, in an ɗanɗana masa ba zai ce gware ya mutu ba, zai ce gware ya ci gaba da zama. Abin da zai faɗa kenan. To sai aka ce wanda yake son gamuwa da Allah, Allah zai so gamuwa da shi. Wanda bai son gamuwa da Allah, Allah bai son gamuwa da shi. To sai Aisha, Allah ta'ala ya ƙara mata yadda, ta ce, aw ba'd azwajihi, wasu suka ce shi rawi ya ce ko Aisha ko kuma wani daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna lanakrahu al-mauta. Haka ai tunanin kenan. Yace gaskiya mu kan muna jin tsoron mutuwa. Ka duba Aisha alaihi wasallam ya ce laisa zaki, ba fa irin wannan ake nufi ba, ba mutuwa ake nufi ba. Walakin almu'mina, sai annabi ya ce mata sai dai shi mumini idza hadarahu al-mautu, da zaran mutuwa ta zo masa, aka ce yau kwanan mumini zai ƙare, to bushira bi ridwanillahi wa karamatihi. To daga zaran mutuwan ta zo sai a zo a masa albishir da cewa Allah ya yarda da kai da kuma karamci da Allah subhanahu wata'ala ya maka. Falaysa shay'un ahabba ilayhi mimma amamahu. To daga nan kuma sai ga musulmi mumini sai ya ji a lokacin ba abin da yake sha'awa in ba mutuwan ba. A yanzu dai da yake bata zo ba, ba za ka so ta ba.
Cikin 'yan aljanna daga zaran mutu, wallahi wannan jinyan da kake akan gadon asibitin zaka ji shine ya ishe ka. Wannan rayuwar duniyan, cin abinci, shinkafa, ka ci ka sha ka yi bacci, wallahi zaka ji shine ya ishe ka. Mutuwan ce kawai yanzu kake so a gaban ka. In ba wannan hikiman ba, waye me yasa da ga wasu na mutuwa ma har kan mutum yana murmushi wani lokaci? Wani me yasa daga ya ce gashi fa yana kallon takobi ne fa, wuya fa ake cirewa fa, wuya ya faɗi, kai ya faɗi, ya ce shi kuma can zai ji. Inda ba dan irin haka suke gani ba, me yasa da su je? Wallahi ba za su je ba. Da haka kada ka damu, kwantar da hankalinka. Wallahi duk yanda mutuwa take da wahala, in Allah ya taimake ka da da sha'awa da kai ka mutu. Daga zarar mutuwan ta zo, da ce bawan Allah kwantar da hankalinka, Allah ya yarda da kai. Ga fatan abubuwan fa kana kallon su, ga fatan suna kallon ka fa, da fa ka je ka same su ne yanzu, da Allah zo zo ki ɗauke ni, wallahi ka da ka shi kawai da ka ji sha'awan kawai mutuwan ta ɗauke ka. Annabi baya ƙarya. Kuma riwaya ce ta Bukhari, hadisi ingantacce, ko ma ahad ne ko mutawatiri ne, Bukhari ne ya rawaito. Hadisi kawai ya inganta. To abin da mutum zai ji kenan, abin da Sallama ya gaya mata kenan. To sai ya ce wa innal kafira, dan haka fa ahabba liqa Allahi wa ahabba Allahu liqa'a. Daga nan sai mutum ya ji sha'awan ya gamu da Allah, Allah ma sai ya ce to lalle ina maraba da kai. Shi yasa ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Kaga wannan aya ta gaskata mana abin da Annabi sallama ya faɗi. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai wacce take cike da nutsuwa. Kaga fa wai lokacin mutuwa ne amma tana cike da nutsuwa. Irji'i ila rabbiki, ki dawo zuwa ga ubangijinki, radiyatan mardiyya, yardaddiya abin yarda, Allah ya yarda da ke, kuma ke ma kin yarda da abin da Allah ya miki tanadi. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, shiga cikin bayina, shiga cikin aljannata. Bi ma'ana ga bayinan, bayin Allah subhanahu wata'ala suna nan, rayukan suna nan suna watayawa, ke ma ki zo ki jona su, ki kasance cikin rayuwar daɗi, kuma ki zo daga ƙarshe ki zo ki shiga aljannan Allah subhanahu wata'ala. To amma annabi ya ce wa innal kafira, sai dai shi kuma kafiri, idza hudira, idan aka zo masa ɗaukar ransa, bushira bil azabillah, bushira bi azabillah, sai a mai bishara da azabar Allah subhanahu wata'ala, wa uqubatihi, da kuma uqubar Allah subhanahu wata'ala. Falaysa shay'un akraha ilayhi, to daga nan fa zai ji ba fa abin da yafi tsana mimma amamahu, sai abin da yake gabansa na mutuwa. Zai ji ba abin da yafi tsana kamar mutuwa. Da haka kariha liqa Allah, daga nan sai ya ji baya son gamuwa da Allah. Wa kariha Allahu liqa'a, Allah ma sai ya ce to tunda haka ne ni ma baka gabana, mutuwa dai dole sai ka yi ta, sai ta ɗauke ka. Gani na kuma daman rahama ne, yawa Allah dai ce ba zai gan shi ba. Shine ma'anan wannan aya cewa innal ladhina la yarjuna liqa'ana, lalle wanda ba sa son gamuwa da mu a ranar mutuwa kenan. Wa radu bil hayati dunya, suka yadda da rayuwar duniya, suka ce su duniya ce suka ɗau amana suka bata. Wa tuma'annu biha, suka ma nutsu, suka samu nutsuwa da ita. Wallazina hum an ayatina ghafilun, wanda dai su ne wanda suke rafkana daga barin ayoyinmu. A ce Allah ya ce ka ji tsoron sa, ya ce kai kullun ku wa'azi, kullun ku wa'azi. Allah ya ce ka yi sallah, daman na ba na yi ne ko ai la ikraha fid dini, babu tilas ga addini. Ko kuma ya ce ma kabarinka daban nawa daban. Tahsilul hasil. Son alheri ake maka, shi yasa aka gaya maka haka. Yawa Annabi sallama ya gaya mana mu so alkhairi ma ƴan uwanmu. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
Imani ba zai cika ban ɗayan mu har sai ya so ma kansa abin da yake so, sai ya so ma waninsa abin da yake so ma kansa. Haka ba dalili ba ne ka ce wai kabarinka daban nawa daban. A'a, kawai dalili shine eh ya dan uwa, na gode kuma insha Allah ta'ala zan yi. Sai kaga Allah ta'ala ya yarda da kai. Allah ya ce su kan makomarsu wuta ce, Allah ya tsare mu da wuta. To sai dai ɓangaren aramma, innal ladhina
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين.
Allah samu a cikin su. Innal ladhina amanu wa amilus salihati, aiki nagari, yahdihim rabbuhum bi imanihim, Allahnsu zai shirye da su sakamakon imanin da suka yi, zai ɗaura su a miƙaƙƙiyar hanya. Tajri min tahtihimul anharu, shirye da su dai nan zai shirye su ne zuwa ga aljanna. Wannan aljanna tajri min tahtihimul anhar, ƙorama ruwa na gudana a ƙarƙashin su, fi jannatin na'im, a cikin aljanna wacce take na ni'ima. In sun shiga aljannan ni'ima, da'awahum fiha, addu'ansu ko kuma roƙonsu ko kuma maganarsu a cikinta, a cikin aljannan, shine subhanakallahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji. Da su ta tsarkake Allah. Wa tahiyyatuhum fiha salam, gaskiyansu ko ai gaisuwansu kuma shine sallama. Za su rinka cewa salamu alaikum, salamu alaikum, gaisuwan kenan. Wa akhiru da'awahum, ƙarshen kalmar su kuma na addu'an da suke yi ko maganar su, an alhamdulillahi rabbil alamin, da su rufe da godiya ma Allah. A farko da su tsarkake Allah, a ƙarshe kuma su me gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi rayuwar aljanna rayuwa ce ta musamman, rayuwa ce ta farin ciki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisin Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa inna ahlal jannati, lallai su ‘yan aljanna, ya'kuluna fiha wa yashrabuna, da su ci a cikinta da su sha. Akwai ci akwai sha, da su ci da su sha. Wala babu tofar da yawo, an jima kaɗan ka ji tsat ka tofar da yawo, babu tofar da yawo aljanna. Wala yabuluna, ba fitsari. Wala yataghawwatuna, babu ba haya. Wala yamtakhituna, babu kaki ko majina. Duk wannan abubuwan babu. Wannan an gaya maka cewa kenan kamar abubuwa ne da na ƙazanta ko? Yawa, an jima kaɗan mutum ya tofar da yawo, ko kuma ya ce zai je fitsari, ko zai je ba haya, ko an jima kaɗan fiya ya fata majina, ko ya haɗe ya kaki. Wannan abubuwan in mutum yana cin abinci kana masa wani masu ya ji kyama. To annabi ya ce duk babu su a aljanna. To amma kuma an ce akwai ci akwai sha. Me yake jawo ba haya kan ci? Me yake jawo fitsari? Sha. To an ci an sha, amma kuma babu ba haya ba fitsari. To abin da ya kule musu kai, ƙalu sai suka ce fama balu ta'ami. To an ci abinci, to shi abincin me ya faru da shi da ba zai fita ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu jusha'un, ai gyatsa ne kawai kawai za a yi da kai kyat shikenan, kawai abincin ya tafi kenan, kawai ya tafi. Wa rashhun, da kuma ɗan zufa.
Kawai kana ɗan zaune ka daga ɗan zufa ya ɗan fita, ruwa ya fita, gyatsa abinci, zufa kuma fa ruwa. To kuma in zufan ya fita, karashi almisk, kamar dai zufan ma zaka ji ma yana ƙanshi kamar ƙanshin mai almiski. Yulhamuna tasbiha wat tahmida, haka Allah zai musu ilhama kawai da su suna tasbihi da godiya. Shine kaga wannan da'awahum fiha subhanaka allahumma, za su dinga tasbihi wat tahmida da kuma godiya, wa akhir da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin, kaza su dinga gode ma Allah. Kama yulhamuna tanaffas, kamar yadda ake sa su su ringa jin suna numfashi, yanda numfashinka yake fita yake shiga, haka da ka ji kana tasbihi baka sani ba, kana tsarkake Allah subhanahu wataala. Ai Allah ya kai ka tsarkake shi, wanda zai baka abinci yanda kake so. Wallahi akwai matakin da in ka ci abinci wallahi sai ya cutar da kai, ko ka sha abin sha sai ya cutar da kai. Wani abun shan ma daga shekaru sun kai maka abincin kana kallo da ce maka banda abinci kaza, ranka na so amma baka saka ci ba. Haka nan ranka na so baka saka sha ba. Amma banda aljanna, banda aljanna babu tsufa. Hai, ba tsufa, komai da ka ci, ba ruwanka ga nan likita, ba ruwanka da ka je gan shi wani asibiti. Ina su karan kan sun huta, babu wani ka je kai ta layi, baka tunanin wai jinya da ta kama ka. Yanzu duk tunaninmu in ka cire talauci, ba abin da suka fi damu mu kamar jinya da mutuwa. Ban sani ba, akwai wanda suka fi su? In ka cire talauci ka aje shi a gefe, tunaninka shine yanda yanzu aka samu wani pipe a hancin nan, yanda yanzu wani nan ana wanke masa ba haya, yanda yanzu ma yanzu wata rana haka da amun dala baka wannan tunanin baya damun ka. Haka nan yanda yanzu aka sa wani yanzu a gaba aka mai sallah, haka ni ma yanzu fa wata ran da aje ni fa amun sallah, baya damun ka. Ko da kyau saboda duk wannan baya damun su. Wallahi aljanna ba ruwanka da rashin lafiya, ba ruwanka da mutuwa. Ka ci yanda kake so, ka sha yanda kake so, ka yi gyatsa shi kenan.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين.
Jamil, jazakumullahu khairan. Innal muttaqina fi dhilali wa uyun. Allah ya ce lalle wanda suke kare dokokin Allah suna wasu inuwa wanda babu rana, sannan kuma ga idanduna na ƙoramai kawai sai dai kawai ka ɗiba ka sha. Fi dhilali wa uyun. Innal muttaqina fi dhilali wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun. Da kuma kayan marmari irin wanda kai kake sha'awa. Ba sai wanda aka maka kai da kai kanka wanda kake sha'awa. Wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladdu al-a'yun wa antum fiha khalidun. A ciki suna da abin da suke buƙata suke sha'awa, wanda kuma yake musu daɗi a baki, kuma haka za su dawwama a ciki. Wa fawakiha mimma yashtahun kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Allah dai ce ku ci ku sha cikin daɗi sakamakon aikin da kuka yi. Inna kadhalika najzil muhsinin. Allah ta haka muke saka ma wanda suke kyautatawa. Sai mene? Shikenan mako? Wailun yawma iz abasu. A tsaya a nan gurin. To Allah ta'ala ya sa dukkan mu yan aljanna ne. Kowa ya san buƙat, Allah ya san buƙatansa a nan. Muna roƙon Allah ya biya mu kowa buƙatansa. Allah ta'ala ya biya mu kowa buƙatansa. Allah ya da kuma sunna tun daga yanzu har zuwa ran da za mu mutu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗi daidai ya sa mu yi tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah ya mana gafaran su. Jiya akwai wanda aka zo Malam Ibrahim ya musu magana, suka yi feshi na irin sauro da kuɗin cizon nan.
Da shi da su duka Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Allah ya saka musu alkhairi. Ina ganin in dai ba matsala gobe in ne muka samu 27. Alhaji, me shawarin? Yawa. Haka ina ganin Allah ya sa mu cikin masu rai gobe za mu rufe tafsir. Shine 27, sai mu ci gaba da kuma neman fafutuka na neman abin da ya rage mana na sauran alkhairai. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.